Ya taɓa tura Sa'ad gwamna a ƙasar Sham. Da ya tura shi sai ya zama ƙorafi yawa a kan shi. Mutanen gari suka kai ƙara cewa baya fitowa ya zauna tare da su a majalisar qada, inda zai dinga alƙalanci yawanci sai irin kamar su 11 haka, rana ta kusa zawali zai fito, sannan daga an yi sallan azhar zai koma gida, ba zai fito ba sai yayi la'asar tukunna zai samu dama ya zauna da su, daga ya ɗan ji hidimomin su kafin rana ta faɗi zai koma gida, ba zai sake fitowa ba sai lokacin magariba ta yi. Da sai na Umar ya je yake tambayar sa haka ne, sai ya ce haka ne. Ya ce to me yasa kai baka fitowa ka zauna da mutane kai alƙalanci, ka ji kaza ka ji kaza ka ji kaza? Sai so ni ina da mata guda biyu kuma ba ni da wadata, albashina ba zai ishe ni in ciyar da in ɗauki ɗawainiyar gidana na siyan abinci da ayyukan gidana sannan ɗauka musu mai aiki ba. Da haka sai zamanto idan na fito sallan asbahi na tashi matana, idan suka yi sallan asbahi za su koma su kwanta, ni kuma zan je in fa'ajin al'ajin, sai in je in yi sirfe, in yi gari, in kwaɓa ƙullu, in yi gurasa ko in yi masa ko in yi biredi, sannan tashe su mu karya. Tabɗi? Tabɗi kaman ya. Ya ce idan muka karya kuma, ya ce sai na wanke kwanuka, na kintsa gida. Eh, tana mata suna nan. Sahabin annabi ake ke ji, zuciya ba irin tamu ba. Ya ce sannan zan gyara kwanuka, to sai in na gama wannan aikin sai in fito sallah. Su kuma za su fara hidimar abincin rana. Idan suka fara, in na gama shine dab kamar 11 haka 12 kuma sai in shiga. In na shiga dan abin da zan kama musu in kama musu. In dan kakkama muka yi muka yi muka yi kuma in muka ci abinci kuma sai in fito azhar. To shine sai in na sallah azhar kuma sai in koma mu kama ko mu yi aikin gida tare, su shara, su wanke wanke, ayyukan gida duk mu gama. To mun gama kuma sai in fito la'asar. To daga nan shine sai in zauna kuma a masallaci in ji kesi su kunce kunce, matsalan aure, matsalan kaza, bayan an gama da magariba kuma.